A matar wace ce? Ku magana mana! Ita ke ko? Mata ta ce. Mata ta ce. Matar ka ce. Eh.
Da duniya mutum sai a hankali.
Rashida kenan, na san mahaifiyata ce kuma ya kamata duk shawarar da nake gani in bata a matsayin na mahaifiyata ina bata. To amma daga ƙarshe na fuskanta mahaifiyar nan ta bata son gaya mata wannan, na bi ta da lallami, na bi ta da ɓacin rai, kai ƙarshe ma har duka na ta yi akan maganar gaskiyar nan.
To ai Zuwaira, ni a tunanina, a shawarar da zan iya baki a matsayinki na ita kuma ita mahaifiyarki. A kin san tsakanin ɗa da mahaifi ma akwai shawara.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To
Amma ki same ta ku yi magana. Ubangiji Allah ya ganar da wanda bai gane ba. Kawai abin da za a ce kenan, ni zan wuce.
Amin ƙawata. To shikenan, na Wallahi ki dinga hankali da mutane, mutum ba kyau.
Sai mun yi waya.
Gaskiya mu yanzu ba gaskiya nake saboda hanya muna zuwa barayi sun tare mu, ya nuna a bai sani ba.
To ya kasa komai, ba kya ganin barayi ne in ya ce matarsa ce ko wani abu makamancin wannan su yanka shi? Kuma irin wani abu in ya faru, shari'a ma ta ba da dama a ɗan kauce mata, tunda larura ce.
To amma baba ai a can bai nuna mana ba.
Yana daga cikin cikon imanin ɗan adam ya yi imani da ƙaddara. Ke ba za ki imani da ƙaddara ba?
Haba malam. In fa kai namiji ne ciwon namiji ka sani, to ni fa ya mace ce kuma ciwon ya mace na sani. Akan me? Ai tun da ya riga ya nuna haka, wallahi nan gaba ko an ba shi ita akwai abin da zai iya shigowa cikin gidan ya gudu ya bata. Mun san yadda za ta yi da rayuwarta?
To yanzu ai kina gaya min kenan ni ban san darajar mace ba kenan.
Ni ba haka na ce ba.
Ya yi kama da haka.
A'a, ni ba haka na ce ba, amma dai gaskiya tun da ta ce ba ta so kawai shi kenan.
Dan gwari. Yarinya ita ta kawo ka ta ce tana son ka. Yanzu kuma ta ce ba ta son ka, sai a yi haƙuri.
A lalashe ta dala, ka sani a dai zuciya ya lalace ko ka gani wahala ba yadda mutum ba za a iya yi da kanshi ba ne.
Dan gwari. Ni za ta aura ko ta ce ba ta son.
Ita Allah kara ma zuciya na haƙuri. Allah zuciya na ya fara buga biyu biyu, manufashi na za lalace, yi magana da ita hankali hankali, a dai ya yarda shi ci.
Yanzu dai kana so kenan in matsa mata, kai zuciyarka ta lalace ita ma ta lalace. To ina ka
Sai ka tashi ka tafi.
Ban jima.
Zo ma da
Kaje kaje.
Ko za yi tunani daga baya na wuri ɗaya.
To ai tunani kuma kai da ita ne, mu ba da mu ba ne.
Wani tunani ma za a yi? Ba wani tunani.
Kin ce kina son kwandasta. In na ji wani abu ya biyo baya.
Tashi ki shiga ciki. Alheri ne ma zai biyo baya.
Kazaza. Damisa. Lokaci ya yi na shiga gari a karɓo mana hakinmu. Saboda haka a je gurin mai gari a karɓo mana dukiyoyinmu.
Allah taka cikawa ta mu.
Ni da wannan matsala da abin da yake damu a garin nan yayi yawa wallahi tallahi. Abu mutum ba shi da kwanciyar hankali.
Ayya. Ba ni ma ba jida mu ne ba, ga masu jida a cikin mu zan fita ni na zo ni. Kuri dole ba jida mu ne ba, ba jida mu ne ba.
Dare da rana muna cikin fargaba, ruwa wannan 'ya'yan na ba wanda zai iya shan ruwa a
Ke kuma baki da shira hiki nan, in dai har na tashi bana tsakiyar ku, ke kenan maganar rikici rikici.
San da baba.
Ai ban daki da jini kamo ruwa ne, ruwa kawai na kamo.
Yo mai gida ba zan ba.
Baba dan Allah ka
To wani ne zai riƙe na ban ɗakin? Ko kayan ciki ne na zubar? Tama namun, tama namun. Ko dai ba ku da aiki hiki ta gidan mutuwa?
Wallahi maganar da ko ɗin nan ne yake damuna, Ibro da ko mai gida yanzu ba mu da kwanciyar hankali da rana a fargaba da daddare yanzu har yanzu bacci na ma kirgansa nake yi mai gida.
Wallahi da kika maganar Ibro da kuɗin nan, sai jikin ƙaiƙaya min gurin da yake mun daɗi a raina.
A haka mai gida.
Shi kansa in kika ce masa ƙaura, addu'a yake kare game da ni. Bala'i da masifa da jafa'i da kata'i duk suna neman tsari da ni.
Kai mai gida ni fa ba na son cika baki mai gida.
Kin san Allah shine kwaɗa? Ni akwai ba zan ga miki akwai lokacin da za mu je mun fambe guwa. Ni ɗin nan ni nake jan mota. Muna zuwa wajen Falgore ina he maka haɗu da yan fashi. Muna haɗuwa da su kayya kayya kayya, jama'a suka fito aka wudiri wudiri. To ni kuma ni ne jarumi a ciki. Can da nan irin baɗin nan zan ɗau balas, ashe wani ya aje bindigar sa ƙasa na yake cikin bakin bindigar ban sani ba.
Bakin bindigar?
Eh, jama'a suka nemi direba suka rasa, har ma wanda za a kwahe na fito. Ina fitowa fa na bage wannan na kurmushe wancan wajen uku da kashi.
Mai gida ai da ka ce ai ba na son cika baki mai gida. Ni abin da nake nuna ma mai gida, kaka je ka janyo mana maganar da kuɗin nan, ka ga a kashe kan ni a bani da 'ya'yan nan.
Har yanzu fa ni ne nan, ba zan ga miki ni ne ƙaura uban ƙauraye, ni ne amarya sai an ja, ni lahira uwar cirani, ni ne tambari a gina sama'u, ni ama guwa sai tarma, ni tujura fari sai tofa, ni wuyar wuta sai kira, ni ko ba ko an sare nin dawo, ni da baba yin tsumma ka laushi ga can kafa, ni garwashi yaro takani na kona ka, bari na kona kasa, ni ke na dan fatar wancan, ni ke
Gaba.
Ni gwanin yin gada, gwanin hura karewa a gidan biki.
Ba shi haƙuri mai gida.
Yo ba ta haƙuri ya
Ba shi haƙuri dan Allah.
Ana ta ana kai dukiya ne sa ku kai ta kuma.
Ina sanya Allah. Ina sanya Allah ya tsine mini. Allah kai da gwagwazon dawa kafa ba san ku zo ba. Wallahi na baki na kai
Ka ba shi haƙuri mai gida.
Kin yi
Ka ba shi haƙuri. Ka ba shi haƙuri mai gida.
Da Allah da Allah da haƙuri. Dan Allah kai min yafi kai ban haƙuri.
Na taku.
Ɗauko masa dan Allah har ban ɗinki ɗauko masa. Har kayan uwar ki ɗauko masa. Yar banza mai zubin rubutu miƙe.
Ke, zo mana. Ke ake Allah yake ɗora ki akan mutanen ki, Allah yake ɗora ki akan.
Ai ban san za mu haɗu da su ba.
An gaya muku ku riƙa taka tsantsan. Mutanen nan koyaushe zuwa suke. Yanzu mu je gida kawai. Ba ku riƙa shigowa.
Kuma kar ka bar ni a baya mana.
Koyaushe kowane lokaci.
Ina za ku?
Anti?
Lafiya na ga kuna ta. Ni da yanzu yaran Ibro da ku suka biyo ni?
Subhanallah.
Allah ya kiyaye, ina fitowa da gudu sai muka haɗu da Abba ya zo ɗin ruwa.
Wannan kenan?
Shi sa nake ga mata riƙa taka tsantsan.
Gaskiya.
Mutanen nan koyaushe suna iya shigowa. Ai suna na gaya mata. Ai suna na gaya mata. Dangi. Wurin nan koyaushe shigowa.
Gaskiya mun zo.
Sannu.
Da Allah bawan Allah ya sunan ka.
Ni suna na Abba, kuma baƙo ne ni ba a garin nan nake.
To ni suna na Salisu. Da fatan kuma za ka zauna tare da mu.
Insha Allah.
Inda ni na ga taku ta zo ɗaya da
Anti mu je ki kwaso.
Ka an ɗaukan ma ruwa.
Oh.
Me ya faru ma?
Ta yawa.
Na me?
Na wayannan mutane mana da suke zuwa su dame mu, ni abin ya ishe ni, ya ishe ni wallahi, sai dai addu'a Allah ya yi mana kuma.
Umma ki daina tsorata. Na ce miki ɗazu na ga Abba da Salisu sun raka su a guje.
Kin ga ba na son ƙarya, kin ga dai ni ba ƙawarki bace bare ki min zance irin na ƙawaye.
Da gaske nake fa, ganin ido na na gani an kora su ba sa nan. Na gaya miki sai dai tsorata kika yi.
To ba dole in ji tsoro ba irin wannan abu. Ki duba ki gani fa, mu da muke a cikin gidajenmu mata ba mu isa mu fito tsakar gida mu sake ba, bare kuma mazajenmu da suke fita waje. Ba yadda za a yi mutum ya sake. To yanzu ko in dai har haka ne, ai alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Gaskiya.
Wallahi gara da Allah ya kawo yaran nan suka kore su. Kuma abu ɗaya nake so in gaya miki. Kin ga yaron nan Abba, to ki riƙe shi hannu biyu dan ko jarumi ne. A namiji irin wannan mai ƙoƙari yanzu waɗannan mutane ina mutum nawa ne suka kasa da su.
Yawa shi kenan.
Shikenan ki gaishe su sai kin dawo.
Bari in je in dawo. Sana.
Wato ba mai kanwa. Ina ganin fa sai mun yi fito na fito a garin nan.
Da mai garin ka yi faɗa da wanda ya fi ƙarfinka? Ni dai kawai matakin nan ɗauka ko kasuwa ko gona ko duk inda neman abinci na yake, in na je na samu iya wanda zan ci. Dawa zan haƙura tunda abin nan ka tara an ƙwace, ka tara an ƙwace. To ina amfanin zuwa fita?
Haka ne.
Ma albarka ka zo ina zuwa da sun zo kan gabar magana.
Wallahi.
Ina zaure da abin da kuke tattaunawa.
In ba fito na fito muka yi ba, ba za a fahimci.
Wallahi ina zaure.
Gari yake nan mu mun zama saniyar tatsa.
Sai i buge su kawai shi za a rinka tara kuɗin ana kai musu.
Yanzu na ji kun kama tashar da nake so. Shikenan abu mun zama kamar yan tsaki, ba samun abun duniya ba, inda zaka zauna ka ci ma ya gagara.
Jalo. To,
To To
Ba dama ka tara wani abu.
saboda Allah magana ta kare.
ina na jume. Ni fa saboda irin wannan fa gaba ɗaya ma na daina fita neman. Billahi lazi. To me amfanin ka tara wani katon banza? To bari in gaya ma.
Ba wanda ya fi bata min rai, ba wanda ya fi bata min rai irin mai gari.
Ai mai gari ni ga zargin da nake yi bakin su ɗaya da ɗan ta'addan nan.
Kashi maraba suke.
Kashi maraba ne.
Abin da ya samu ya karɓa a hannun mu raba suke yi. Ɗan ta'adda a jeji, ɗan ta'adda a gari.
Haka ne. Dan
Ni zaton da nake kenan.
Yawwa. To me mafita yanzu?
Mafita kawai mu tattara ina mu ina mu bar garin nan.
Na jume?
Abu ɗaya za mu yi.
Eh.
Mai garin nan dai tsoron kisa yake ji.
Ha, yi ƙwarai kuwa.
To mu mu kashe shi a huta.
Ba za mu kashe shi ba.
Ai ba da ni ba. Ba da
To ya za a yi?
Wannan tarin da nufin da ya ɗauka a kasafta mana su.
ni ba. To shi kenan.
Ba maganar kisa.
Kurin wani mataki guda ɗaya ne kurin.
Kawai alƙunut.
Wanne wanne?
In babu dama kurin mu je gurin Babban sarki na birni mu kai ƙara.
Eh, amma abin da ya kamata kafin mu je mu ga sarki, za mu iya zuwa mu je mu ga sarki abin ya juye, dan hihi ne wakili ya kamata ya je ya ga sarki.
Ai wallahi muna gaya wa sarki in dai da ɗeshin harshen zalunci a cikin maganar nan ko?
Haka ne.
To mai gari kashinsa ya buce. Sarki baya son zalunci ko
Haka ne?
A to a sanar masa.
Haka ne?
Eh, haka ne.
To haka ne, mu je ka je ka kai sallama da iyalinka, kowa ya je
Ba wani zama, mu je kullum.
Bari je ne wata ba bayani za mu birni.
Eh, ni ma ta
Eh, kawai tun da haka ne mu tafi birnin.
Haba. Allah ya tsame mu daga cikin wannan bala'i.
Wato yanzu ya za a yi?
To, gaskiya haka ne. Kuma dai wannan abu dai ba wanda dai bai sani. Kai da kai dai aka yi. Shawara ce kuma dai ya rage.
Ke tunani? Kar ku manta fa mutanen nan kamar yadda suka zo da farko muka kora su. Na san dole sai sun dawo. Saboda me? Saboda ba su samu abin da suke so ba, kuma dole sai sun zo sun tarwatsa garin nan sun wulaƙanta mu.
Abba, Salisu, idan mutum yana so ya kwato wa mutan gari incinsu, ai ba a tsoro. Ina mutum yana da rayuwarsa ma domin ya kwato wa mutane inci domin na ba su ji daɗi. Kuma ya raga kuna tsoro.
Tabbas, ni ma dai abin da har idan akwai damar da za a iya musu duk abin da aka dama sai gwara a yi. Ni ban ga amfanin tsoro a wannan.
Ha kuma haka ne.
Kawai a yi musu.
Haka ne ma. A yanzu kawai dai shirya za a yi mu tsaya akan wannan shiri ko?
Ni dai dama bana jin kaina gaskiya. Na saba aran gama da su tun ba yau. Ba garin nan kawai suke zuwa ba. Inda wannan mutane. Sai dai kawai abin da nake baku shawara, dole ku zan taka tsantsan da inda za ku riƙa buya saboda sukan zo lokaci lokaci, ba kuma shawara ce da
Yau. Dare, safe, rana, koyaushe zuwa suke, ba ruwansu.
Abba kenan. To ai mu ba wani matsala. Abba, sai ka ce ba tare muke da ku ba, ka san mun riga mun yi training kuma.
Ni ba na son kuri. Kana zuwa ce da ku da ku ga dan kwali ai sama.
Ai ba wani
Kina gudu ke ce a gaba.
Ina kan tafi, ina training din kuma ya
To shi ke da mu ƙara sako.
A dama
Gaskiya ka to.
To yanzu an ɗauka.
Abin da ake ciki na ji. Shekaran mu nawa da mahaifinka, ka taɓa ganin mun shiga mun yi sa'in sa da su? To na me kai za ka zo ka ja mun bala'i?
Amma Allah ya taimake ka. Allah ya taimake.
Amma me ka ga bari ɓoye ɓoye mun, kai ma fa an ce kana cikin tawagan mutanen nan.
Zaluncin da su da kuɗin nan suke, Allah ya taimake ka, yayi yawa. Ya kamata a ce a duba wannan abu.
Kai ma kana ciki, za ka zo ka ce wani Allah ya taimake ka. To wallahi wallahi kai hankali, kai hankali da ni, za ka bar garin nan. Kai kuma na dawo kanka kana sun koyar da kai, kai ma ba wai shi kaɗai nake ba. Kai wai a garin nan dan Allah waye ubanka, ko ka faɗa min danginka a garin nan.
Yalla bai, ai ba ne ce har na zo kuma.
Ai kaji aikin banza, ai kaji. To wallahi ku kiyaye, gaba ɗaya yanzu za ku bar mun gari na. Na baka nan da awa 2 ka bar garin nan. Kana ji na ko? Eh, kai da kai ɗin nake. Awa 2 na baka ka bar garin nan. In ko ba haka ba wallahi dukkan ku zan sa a ɗaure ku sai na neme ku. Kuma kun sani wani lokacin daga nan garin ina can sai ne wata 3 ma ban dawo garin nan ba.
Haba yallaɓai. In aka yi haka ina ga ai za a iya samun matsala. Saboda idan aka ce Abba an kore shi a bar garin nan, gaskiya za mu samu matsala, saboda shine mataimakin da yake tsayawa, dan shine ma jagaba yake tsayawa mu kare martabar garin nan da kima garin nan a wajen wa'annan mutanen. In ba haka ba yallaɓai, idan aka ce an kore shi, gaskiya gaskiya ba za a ji daɗi ba. Allah ya taimake ka. Allah ya wuce zuciya.
Kenan ban isa ba, kenan ban isa ba, babu mulki kenan, babu mulki kenan.
A'a. A'a ba. A huta lafiya.
Ko takalmi ma mulki ne da shi, tunda sai ka je kasuwa za ka saka, balle mutum dan banza. Kuma wallahi sai ya bar garin nan. A wai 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 ai ba mataimaki. Shi takalmi idan aka tayi ba kafa biyun ake sowa ba, a sai da huɗu ma a samu wani mataimaki in ya lalace. Ka ji dan banza. To wallahi baka isa ba, bari ma.
Zuwaira, in kin san ma wani abu kuwa? Ni ban san me yasa ne a cewa kullum mutum in dai an ji yau kana tare da mutum a rayuwarka babu abin da za a yi ƙoƙarin aiki dai a ga an raba ka da shi. Wai jibi Umar fa. Wai Umar da muke tare kawai mutanen da ganin mun haɗe da ni da Umar shi kenan kawai kowanne ya ta zagon ƙasa ne ta ina ne kowa kumbiya kumbiya yake yau sai ya gani da shi mun ware kowa ya yi haka.
Ni abun ba ƙaramin ɗaure min kai yake.
Fati kenan, ke kike sabon wannan al'amari, ni fa na zama tsohuwa. Ai ni duk lokacin da aka yi min munafunci ko kuma aka yi wani munakisa, ni a lokacin nake gani ma kamar taki ake zuba min domin gaba nake. So ke ba kake tunanin zaki gaba. Kin gane? Ni na san cewa yayin da aka ganka da mutum, ƙoƙari ake a ga an raba ku. Ai ta muna muna ana munafunci ana sare-sare sai an goyo kun rabu.
Dole wace irin masifa ce haka?
Kuma ni na san cewar duk abin da Allah ya riga ya haɗa shi, ba uban da ya isa ya raba. Sai dai in daman Allah ne ya kawo ka'idar rabuwa.
To, mu dai a kullum ƙoƙarin mu mu dinga addu'a Allah ya raba mu da makiya.
Amin.
Dan duk wanda yake ƙoƙarin ya raba kanka da wanda kake tare da shi makiyin.
Amin. Fati, shawarar da zan baki, ki dinga zaman dare kina gaya wa Allah kukanki, Allah ya mana magani.
Allah ya mana jagora.
Eh, don haka ki ci gaba da addu'a. Ki ci gaba da addu'a.
Kun dawo? Yawa sannu.
Umma, yanzu muka wuce ta ƙofar gidan mai gari. Ana nan an cika dankam.
Lafiya?
Ana nan wai ana zanga-zanga sai an kori Abba daga garin nan.
Mai garin ne ya ce zai kori Abba?
To Umma, yanzu muka wuce muka ji suna wannan zancen.
Tabɗi, zai kori Abba ko zai kori mutanen garin shi? Ai zai tarwatsa karkarar shi ne gaba ɗaya kawai. Saboda ba za mu taɓa yadda ba. Kin gan mu nan mu ma mata da muke cikin gida, ai ba za mu taɓa yadda a kori Abba daga garin nan ba. Mu ma muna bayan shi saboda wannan yaro jarumi ai ba a raba shi da gari. To da za a ce zuwa yayi mutum nawa ne ya je wani garin ya arziki. Ke kin ganni nan ni ma mace. Jama'a ta zan tara ni ma gaba ɗaya mu tafi mu ma mu je gun matan mai garin. Tunda su mazan sun tafi gun mai gari. Kin san abin da za a yi? Ku zo mu je in ɗauko gele na mu fasa mu tafi.
Umma, har da ke?
Sosai ma.
Ina za ka je kuma? To Salisu mai garin ku ya kore ni. Me zan zauna ne?
To dan ya kore ka ai bai kamata ka
Abba, me haka saboda Allah? Ka sa mu sai gudu muke muna neman ka. Muna kiran ka ina
To mai garin ku ya kore ni. Sai in zauna ya yi min gori ya ce garin nan ba namu ba ne.
To dai kore ka ina za ka ba inda ake cin arziki ne? To ai mun san amfanin ka idan
Ko ba haka ba anti?
Abin da nake so ne mu gane gaba ɗayan mu, kun ga zaman Abba a garin nan rufin asirin mu ne. Saboda haka dalilin zaman Abba a garin nan.
Tsohon banza tsohon.
Allah ya taimake ka. Kai ne mai sawa a yi. Allah ya taimake ka, tsakanin ni da kai ka san yi na yi ne bari na bari ko ai ta zama reni. Wallahi yalla bai, babu sani babu haɗin gwiwa ta akan wannan abu da aka yi. Wallahi wani takadirin yaro ne suka haɗu da wani ɗan banza, ni ban ma san asalinsa ba. Wallahi kawai suka haɗu suke fito na fito da yaranka.
Allah ne ka da mu ba mu sani na yaro ba, shi ne na ja da yaran ka, amma mu banza mu wabi zan ja da kuma ya.
Kai! In ku ba ku san asalinsa ba, mu mun san asalinsa. Asalinsa lahira, makomarsa kiyama.
Haka ne.
To, barka da Allah ni ma mun ji haushi wannan yaro ba da Ma zo wurin mai gari ma sai zo wurin ka mu kawo maka kara yaro na. Yaro ta iska ni wuna yaro shi ne na yi ja duk abin da yara ka zuciya shi za lalace. Amma ba ruwa na zan ga taimako.
Kai lai shaka da duk da saka guda ɗaya aikin banza kana waje ɗaya ya isa an fahimta. Tashi. Banza zan can tsohon banza tsohon wofi.
Mu je mana shige.
Ku je!
Shige mu.
Sai mana! Ba a magana.
Ka yi sai suna wasa da kai ne.
Kuna ji na?
A za ta
A sama ki baki gidan ki wallahi.
Kai! Kai!
Kun san da irin wayannan kuma kuke kawo mutane.
Ku tashi! Ku tashi!
Dora, dora, dora. Kai. Gaba ɗayansu.
Wace za a kai? Ku tashi! Tashi! Ku tashi!
A yau.
Wato bafa,
Ma eh
lokaci ya yi ba gaskiya da za mu fito na fito da Ibro da ku. Ba don komai ba saboda masifar nan fa ta yi yawa.
Gaskiya ne.
Ka san sun kama 'yan gidan malam gari?
Iye? To zaman me muke yi?
To kaga an haka ta yi wata ran kuma matanmu za su kama. Gashi muna cikin jimamin ɓatan mai gari, Ko da yake gara ma da Allah ya sa ya ɓata.
A gwara ma da ya shi ya jawo mana.
Domin duk masifan nan da muke Shi ya jawo mana. Gara in zaɓen ya tashi mu nuna muna son Malam
Gaskiya ne.
Yawwa, dan ba zai yarda da zalunci.
Shi ba zai yarda da zalunci ba.
Yawwa.
Kai! Ko ku sa garin wuta.